Ba zan sayi mota in biya da jikina ba, cewar jaruma Sarat Abubakar. Za mu iya hana a kawo mana waƙar Rarara TikTok, cewar Obili. A yayin da ake ta cece kuce kan matsalar tsaro da batun challenge ɗin ƙidaya, wata jaruma mai tasowa mai suna Ruma Sa'u da ta kasance ita ma 'yar asalin Katsina ce, ta bayyana in dai fa za a cire son zuciya, to Rarara ya yi magana akan tsaro. Inda take ƙoƙarin kafa misali da wata waƙa ta gamayyar mawaƙan tatin tatin akan tsaro, wadda suka faro tsarin waƙoƙi na faɗakarwa da jan hankali a wancan lokacin, da suka yi waƙoƙi irin su Ƙasa ta ɗin, Gidan Yari Gidan Ɗan Kande, Maraya Bawan Allah da sauransu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da rana. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To jama'a, yau na zo da wani ɗan bayani ne takaitacce, Allah ya sa kuma ba za a mummunar fahimta ba. Allah ya sa za a fahimce ni maganar da zan yi. Magana ne akan challenge ɗin da Rara ya sa da kuma complaint da ake ta yi akan cewa Rara bai damu da matsalar tsaro da muke ciki a ƙasar mu ba, ya zo bai postin ba, ya zo ya kawo mana wani challenge. To ni ban ce kowa ya je yi challenge akan wannan magana ba, amma na fito in gaya mana wani kuskure guda ɗaya, duk da wasu sun sani wasu ba su sani ba. Ina so in gaya ma waɗanda ba su sani ba cewa Rara da kuke cewa Rara bai damu da ƙasar mu ba, shi mawaƙi ne. Kamata ya a ce Rara ya fito ya yi waƙa, yanda in ya waƙa ko ina waƙa tana zuwa akan matsalar tsaro. Ya kamata a ce ya fito ya yi waƙa, amma bai fito ya yi waƙa ba, ya zo ya kawo mana wani challenge. Jama'a, shekara ɗaya da ya wuce, ni 'yar Katsina ce. Duk wanda ya san Katsina ya san a Katsina yankin Funtuwa, Faskari, Shemi da wasu ƙauyuka da suke yankin gurin. Kowa ya san cewa wannan yankin suna cikin tashin hankali. Ina ga a cikin Katsina ba inda ya kai yankin tashin hankali na sace-sacen mutane da ake. An sace ɗan uwana, an sace yayana wanda yake matsayin baba gurina, an sace, an kashe abokina. Duka ga su nan ba abin da ban gani ba a idona. Dan a lokacin shekara ɗaya da wuce, idan ban manta ba, shekara ne ko ya wuce shekara, network ɗin da yake aiki daga Zamfara zuwa yankin gurin Katsina an yanke shi. Ni ba zaune nake a cikin ƙauyen ba, a haka muke ɗaukar riski mu tashi mu je mu ga ƴan uwanmu. Wani lokacin da ƙyar muke kaiwa garin saboda tashin hankali, saboda in an kashe ɗan uwanka ma ba za ka sani ba a wannan lokacin. Amma magana ta gaskiya, magana gaskiya, abin da nake so in faɗa a nan shine Rara ya yi magana, sannan Rara ya yi waƙa akan matsalar tsaro da muke fuskanta. Rara ya yi. Ina ɗaya daga cikin waɗanda aka sa a cikin waƙoƙin, kuma na ga jarumai da dama a cikin waƙoƙin, a cikin waƙar. Haɗaka ce ma wannan waƙar in ba zan manta ba. Zan iya lissafo kaɗan, kai ka ce na yi son kai na faɗa abu, amma akwai mutane jarumai da dama, mata da maza, da na gani a cikin wannan waƙar, waƙar ƙasata. Waƙar ƙasata waƙa ce da Rara yi ta akan matsalar tsaro da muke fuskanta a Najeriya, a arewacin Najeriya, don ba zan ce kudancin nan ba, a arewacin Najeriya. Waƙa ce da ya yi ta akan wannan matsalar tsaron da muke fuskanta. Rara ya yi ta lokacin na ga jarumai da dama, ya saki waƙar kuma ya kashe kuɗaɗe akan waƙar. Cikin azumi ya yi waƙar. In ba zan manta ba, da su Baban Chinedu da kowa an gayyace ni daga lokacin Katsina, a cikin ƙauyen ma ni a can nake azumi duk da tashin hankalin da ake. Daga can aka gayyace ni na je, kuma na ga hidimar da ya yi, ya fidda kuɗin shi ya yi waƙan, ya kashe maƙudan kuɗi kuma ya saki waƙa shekara ɗaya. To lokacin ma ba kowa ma ya farga ba akan irin wannan abubuwan, ba kowa hankalin shi yake akai ba sai kwanan nan. To ni abin da nake so in faɗa a nan shine tabbas Rara tabbas yayi magana akan tsaro, yayi magana, in dai har ba zan so zuciyata a nan ba, wallahi Rara ya fito yayi magana. Kuma duk wanda zai fito yayi magana cewa an yi mai ana kashe ƴan uwanmu mu fito mu yi magana, ni na san ina ɗaya daga ciki. Don wallahi abin ya shafe ni, ni kaina sosai ya shafe ni, ina ɗaya daga ciki. Dan yanzu haka ni ƴan uwana, family ɗina gaba ɗaya suna cikin wannan matsalar rashin tsaron. Amma dan Allah dan Annabi mu riƙa faɗan gaskiya, mu riƙa faɗan alheri. Kuma ni ban zo na ce a yi challenge ba, ba wai na ce ku zo ku yi challenge ba.
Amma abin da nake so in faɗa a nan shine, wallahi wallahi Rara ya fito yayi magana akan matsalar tsaro da muke ciki. Shi ɗan APC ne, lokacin Buhari ma yana kan mulki bai kai ga sauka ba. Ya fito yayi waƙar. Duk wanda ya sani, na kasa sa ta a kan page ɗina, ya kasa hawa. In na sa baya yi, bana son su zo su min bani ɗin account ɗina ko menene, ban dai sani ba, baya yi. Amma na so in sanya, amma duk wanda ya san waƙar ƙasata, ka je kan YouTube ka yi sacin waƙar ƙasata, wallahi wallahi Rara akan matsalar tsaro yayi wannan waƙar. Kuma za ku ga jarumai da dama wanda ma ba ku tunani ba. Waƙar ƙasata akan matsalar tsaro ce. To dan Allah dan Annabi mu riƙa haƙuri. Mu riƙa haƙuri da juna. Kuma ni Allah ya sa za ku min kyakkyawar fahimta. Ba wai na fito na yi magana nan ba ne ko da biyu ko in ce wai ai in goyi bayan, na goyi bayan rashin adalci a matsayi, a'a, ni na fito na faɗi gaskiya ne, abin da yake zuciyata na fito na faɗa. Na fito na gaya, na faɗa cewa Rara ya yi magana tun kafin ma a farka a TikTok ɗin a fara wani magana wai an sace ɗalibai ko me. Rara ya fito ya yi waƙa don ya wayar wa mutane da kai a lokacin shekara ɗaya da ya wuce. Ina ga ya fi shekara ko bai kai shekara ba, amma ya fito ya yi waƙa. To Allah ya sa za ku fahimce ni, na gode. Allah ya saka da alheri.
Babiyana ma ta bayyana nata ra'ayin kan lamarin, inda take goyon bayan Rararan game da ƙoƙarin fito da alfanun ƙidayar da kuma alkhairan Rararan, inda take cewa:
To, salamu alaikum. Ya kamata mutane ku san kan cewa idan za ku yanke hukunci akan mutum ko wani abu makamancin haka, ku rinƙa yin adalci. Ku san kan cewa Rararan nan fa ba fa wai ɗan siyasa ba ne, ba Minister of Defense ba ne, a'a, ba sanata ba ne, ba wani abu ba ne, shi mawaƙi ne na siyasa. Allah ya yi a nan har hanyar cin abincinsa yake. Allah ya yi a nan zai samu ya taimaka wa waɗanda suke tare da shi. Ku sani kan cewa shi iyakaci ya ba da shawara, ko a ɗauka ko kada a ɗauka. An san ana cikin abubuwan rashin tsaro a arewacin Najeriya da wasu abebaɗan da ba a rasa ba. Akwai food insecurity, sannan akwai shi kanshi insecurity ɗin, sannan akwai kwamishe-kwamishe da ake yi na mutane, kuma duka ba mu goyon bayan wannan, wanda na yi imani ga Allah shi kansa Rararan ba zai goyi baya da wannan ba. To harkar ƙidayan nan da kuka ga ana yin ta, dama kudancin Najeriya suna hasashe kan cewa idan mun tashi zaɓe ko wani abu muna maguɗi, don har jarirai muke sawa su yi zaɓe. To kun ga rashin yin itaya ma za a ce wai ba za ku ba ni goyon bayan challenge, in kun ga dama kar ku yi challenge, amma fa wai rashin fitowa wai a yi ƙidaya, wallahi tallahi cutar kai da kai ne, cutar kai da kai ne. Ta ya za a yi a san kan cewa 'yan arewa muna da yawa har mu yi wa mutane kwarjini idan har kun ga ire-iren wayannan abubuwan da suke faruwa, ire-iren abubuwan nan da suke faruwa muna yin buris da shi, wallahi su suka sa muka wayi gari muka tsinci arewa a halin da take ciki a yanzu. Ta ya za a ce wai an yi abu yanzu? Na tabbata idan da Rarara ya fito ya magana kan Bring Back Our Girls ɗin da wai akwai mutanen da dole a cikin ku sai sun fito sun ji yayi ba daidai ba. To a rayuwa ba zai zama a ce wai duka an tara an zama ɗaya ba. Rarara yana yin ƙoƙari a daidai level ɗin shi, saboda na rantse da Allah mutanen da Rarara ke goyawa, ni ban ce ni ba, ko bai fito ya goya ni ba, ko ya goya wa'anda suke buƙatar taimako. Alhamdulillah, masha Allah, ni zan iya yi wa daidai gwargwado waɗanda misali mutane suke ƙarƙashina. Sosan da muke wa Rarara ba muna mai ba ne don ya ɗau abu ya ba mu ko don wani abu, a'a, muna yi mai zato mai kyau, sannan kuma muna ƙaunarsa saboda yadda muka ga yana hidimtawa bayan Allah na kasassu, yanda yake hidimtawa nakasassu da dai mata yanda misali aka sake su da waɗanda mazajensu suka mutu da sauransu. To dan Allah dan Annabi, Rarara ba shi da ikon da zai hana abin da yake faruwa a cikin ƙasar nan. Rarara mutum ne mai kai ɗaya, mai hannu biyu, mai ido biyu, mai hanci ɗaya, mai baki ɗaya, mai ƙafafu biyu kamar kowane ɗan adam. Yadda kuka kasa kawo gyara, haka shi ma ya kasa. Zai yi addu'a wa Allah, sannan zai riƙa faɗakar musu in sun ji to, in ba su ji ba to. Ba wani zancen wani ga zance ga magana. Don Allah in za a yi kidayan nan a yi, in kuma ba za a yi ba kar a yi, mu duk ɗaya ne a wajenmu. Kar in an ce za a yi abu kuma a rinka karkata shi akan Rarara, ba zai yiwu ba.
Maganar Allah. Shi yasa wayannan irin attacks ɗin da kuke kai mai da baki da waye, shi yasa in an yi abu ba zai sake ba ya fito ya yi maganan. Kuma in ya fito ya maganan sai tashi tafi zafi. Haba dan Allah. Dukan mu fa musulmai ne mu, dukan mu kuma 'yan adam ne. Abinda ake yi wa wani kai in an maka ba za ka ji daɗin shi ba, haba. In za a yi ƙidaya a yi, in an ga ba za a yi ba kar a yi. Yanzu mutanen da suke so a yi challenge ɗin nan saboda su samu su ɗan samu abin da za su kai baka suna da yawa su ma. Komai akwai disadvantages ɗin shi, sannan akwai advantages ɗin shi. Shine kawai.
A yayin da ake wannan, ita ko Bilkisu Obili ta mai masa da martani inda ta bayyana ba za a yi gasar ba. Tasirinsu kuma ya kai za masu iya kowace waƙar Rarara ce su hana a zo musu da ita TikTok.
Mun ga an fara tuno mana wa'insu ƙananan yara sun zo suna magana, ai lokacin da aka samu rashin tsaro Rara ya yi magana, Rara ya yi waƙa a gidan ubanwa. Dauda Kahutu Rara, muna so mu nuna maka ne ƙarfin social media. Muna so mu nuna maka yadda kake da ƙarfin da za ka yi waƙa a ji. Kai bari ka ji, idan muka ga dama, na rantse da Allah muna da ƙarfin da waƙar ka ma, waƙar ka mutum ya sa a social media kafar TikTok ya shiga uku. Muna da ƙarfin da waƙar ka ma ba isa a kawo mana ita social media ba. Dauda, muna so mu nuna maka ƙarfinmu ne a social media. Ɗan arewa ne kai, mu ma 'yan arewa ne. A cikin wanda ake kashewa har da jihar da ka fito, har da nan aka fi tashin hankali. Ana sace yan uwanmu, ana kashe kannanmu, ana musu fyaɗe. Amma kai matsalar ka ita ce matsala? Kai baka san matsalar kowa ba sai ta gidanka?
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar ba da magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen ba da maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Duniyar nan fa kowa ka gani da tasa matsalar, yayin da wasu ke kira a yi challenge, wasu kuna tada jijiyar wuya baki da kumfa suna kiran kar wanda ya yi. Ita kuwa jaruma Sarat Abubakar ta matsalar ita ce yadda ake mata 'yan maganganu a makaranta da take ta Bayero University da ke Kano. In ta shiga ɗaukar darasi, inda ake yafice ana kuskus, wai jaruma ce ita sananniya amma ba ta da mota. Cikin fushi Sarat ta bayyana ba fa zai yi ta rayuwar ƙarya don kawai ta burge mutane ba. Tana rayuwarta ne inda Allah ya ajiye ta. Ba za ta sai mota ko ta halin ƙaƙa ba, ko kuma ta sai mota tana biya da jikinta ba.
Let me quickly address this issue once and for all.
Ku kuke sa mutane suke falling into abin da bai kamata su yi ba. Yan Bayero University, yan Bayero University. Immediately I come to class, sai a rinka min kallon haka. Wasu ce, "Eh, celebrity ce, ba ta da mota." Ban da mota. Ban da mota, duk mutumin da ya gaji da gani na a napep ko ka gaji da gani na akan babur, buy a car and give it to me, I will accept it. I cannot fake my life in order to please. This is 21st century. This is 2023, darlings. Ba ni da lokacin da zan zo ina muku ƙarya ko in je in siya mota in je ina biya da jikina. You guys, please, hold your peace. Dey your day, make I dey my day. Let me live my life. I have right to education. I have right to life. Because I'm a celebrity doesn't mean that ban da right in yi wani abin da ban da right a
Sanin kowa ne a masana'antar Kannywood wayanda ba su kai ta daɗewa ba ma da suka shigo a bayanta suna da motoci na kecewa gami da wayoyin alfarma, baya ga bini-bini suna ƙasashen duniya shaƙatawa. Wani yin saka yake ganin kuɗi batun jaruma Sarah gugar zana ce. Magana irin wannan ta yadda jarumai musamman mata ke kuɗi na kece raini cikin ƙanƙanin lokaci da zuwansu masana'antar. Abu ne da aka daɗe ana maganganu a kai, wanda har mujallar fim ta taɓa yin wani dogon sharhi a kai, banda ɗaiɗaikun masu rubutu a shafukan sada zumunta da ke ganin saurin kuɗin yaran ya ci a sa ayar tambaya. Duba da yadda kasuwar fim ɗin ba wani ci take ta yadda za a yi kuɗin dare ɗaya a ciki ba. Wani abin mamaki kuma shine yadda wasu daga cikin maza da dattijan masana'antar ke shafa shekaru fin a irga ba su samu rufin asirin a zo a gani ba. To da fatan dai Allah ya kyauta ya kuma tsare mana imaninmu.